أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمي Bashir A. Bashir, ɗaya daga cikin membobi na ƙungiyar Islamic Youth Foundation. Mai girma shugaban wannan ƙungiya, Abdulmugis Sidi Abdulkadir, mai girma sakataren na wannan ƙungiya, Malam Sanusi Abubakar Gamji, mai girma shugaban wannan kafa ta Ɗan Kullum TV, manya-manyan baƙi, members na wannan ƙungiya, zan ƙara jaddada sallama ta a gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullah. Cikin matuƙar farin ciki da jin daɗi mara misaltuwa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ban san abun da zan ce ba. Abu ɗaya ne wanda a koda yaushe nake faɗi: Allah alhamdulillah, Allah na gode ma. Wani abu a koda yaushe da yake faɗo min a rai abu ɗaya ne: wa inna ma'al usrin yusra. Dukkan tsanani na rayuwa yana tare da sauƙi. Hakika kamar yadda kuka sani, na shiga cikin jarabawa matsananciya wadda a rayuwata ban taɓa tunani ba. Lokacin da na shiga cikin wannan jarabawa, ban ma san me zan ce ba, saboda gaba ɗai hankalina da tunanina duk ya gushi. Amma wani babban lamari wanda na tuna shine, ko me kake, ko ina kake, ka riƙe ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ƙungiya ta Islamic Youth Foundation uwa ce, kuma uwa wadda ta ansa sunanta uwa. Hakika wannan ƙungiya ta Islamic Youth Foundation, duk wanda ya samu kanshi cikinta, hakika ya kamata a ce shi kanshi ya alfahari da kanshi. Lokacin da na shiga cikin wannan damuwa, Islamic Youth Foundation ita ce ƙungiya ta farko wadda ta fara kawo min agaji, wadda kuma wani abu wanda na yi farin ciki da shi, ita ce ƙungiya ta farko wadda ta fara fitowa ta wanke ni kuma ta nuna halayena waɗanda ta sani na gari. Hakika wannan abu shine abu na farko a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Wallahi Islamic Youth Foundation rayuwata ce, Islamic Youth Foundation duniya ta ce, Islamic Youth Foundation uwa ta ce, ita ce komi tawa. Hakika ina godiya da dukkanin masoya waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba, waɗanda suka yi ta ƙoƙari dare da rana na saka ni cikin addu'o'insu, waɗanda babu abun da zan ce ille sai dai in ce masu na gode, kuma Allah Ubangiji ya saka da alheri. Amma abu ɗaya ne zan faɗi na ƙarshe, wanda wallahi tallahi Allah shi ne shaida, kuma shi kaɗai ya san abin da yake cikin zuciyata. Amma wannan ƙungiya ta Islamic Youth Foundation.
Allahu Akbar. Masha Allah.
Shugaba, shugaba, patient. Ai jawabin ma ya kawai yayi shugaba, yayi shugaba, yayi insha Allah. Ya nuna farin cikinsa iya matuƙa wurin gode ma al'umma na IYF da ma sauran al'umma na sassan jiha daban-daban, duba da ƙoƙarin da suka yi, musamman iyayen shi da yadda suka jajirce wurin ganin Allah ya sauƙaƙa wannan al'amari. To yana godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba, insha Allah za mu tsallaka ga ajanda ta ƙarshe, wanda ajanda ce game da wasu 'yan matsaloli na wannan tafiya tamu. To shugaba ya zauna cikin iyawar Allah, Allah ya taimake shi ya fidda solutions game da waɗannan matsalolin.
Zai karanta mana su tare da bayanin hanyoyin magance su, sai mu ji in akwai shawara sai mu bada, in akwai gyara sai mu gyara. Wannan shine insha Allah. Zan mai da abun magana ga shugaba mai girma Malam Abdulmajid Sidi Sha'aban domin gabatar da wa'annan ababe.
Kan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya sanya muminai 'yan uwan juna, sashin suna taimakon sashi. Salati da sallama su ƙara tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. A mai girma sakatare na wannan ƙungiya, Malam Sanusi Gamji, shugaba a ɓangaren mata, Malama Maryam Muhammad, a treasurer tamu, Malama Firdausi, da kuma manaja na Ɗan Kullun TV, Malam Ishaq Tukur Ɗan Kullun, da kuma ma'aikatansu da sauran membobi na wannan ƙungiya maza da mata da muke tare da su a nan, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A taƙaice zan fara da bayanin ita kanta wannan ƙungiya wadda ta tara mu a yau. Ƙungiyar Islamic Youth Foundation ƙungiya ce mai zaman kanta, ba ta siyasa ba ko kuma ta gwamnati. A'a, ƙungiya ce ta dukkan matasa musulmai na ƙasa baki ɗaya. Babban manufarmu shine yaɗa karantarwar Musulunci tsakanin matasa musulmi da waɗanda ba musulmai ba, da kuma shirya manyan taruka, wato conference, da kuma taron ƙarawa juna sani, seminars, da kuma intensive education training course, wato daura, da kuma yin lakcoci akan addinin Musulunci lokaci bayan lokaci. Haka kuma Islamic Youth Foundation tana so ta ga ta haɗa kan matasa masu tasowa a ƙasar nan don mu zama abu ɗaya, wato domin mu gudu tare mu tsira tare. An yi tarurruka na wannan ƙungiya na ɗaya, na biyu, na uku a shekarun da suka gabata a cikin wannan jiha mai albarka ta Zamfara. Manyan manufofin wannan ƙungiya sun haɗa da ba da ilimi ga matasa ta hanyar makaranta da kuma amfani da social medias, haɗa kan matasa musulmi a bisa koyarwar Alkur'ani da sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wayar da kan matasa game da al'amarin addini domin a gudu tare a tsira tare, taimakawa marayu, nakasassu da kuma marasa galihu a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso, shirin na nishaɗat wanda Musulunci ya aminta da su. Sai kuma babban taro wanda muke fuskanta na wannan ƙungiya, wato Islamic Convention, wanda za mu gabata a ƙarshen shekara insha Allah. Daga cikin wasu ayyuka wanda muke gabatarwa sun hada da convention da kuma intensive education training course, daura, wanda muke lokaci bayan lokaci, da kuma ziyarce-ziyarce a gidan yari, makabarta da kuma gidan marayu, da kuma rabar da Alkur'ani mai girma a makarantu da masallatai da wasu yankuna na cikin wannan jiha, da kuma samar da scholarship, wato tallafi na karatu a wasu makarantun ne kamar irin su Biga College of Education da ke Sokoto da makamantansu, da kuma samar da skills program, wato domin matasa su dogara da kansu, wanda a yanzu haka ma muna training na calligraphy, wato koyar da matasa harkar zane, da kuma seminars da wasu sauran ayyuka wanda muke gabatarwa a taƙaice. Abu na gaba, membership, zama ɗan wannan ƙungiya. A wannan ƙungiya Islamic Foundation ƙungiya ce ta kowa da kowa, matasa, mace da kuma namiji. Idan dai mutum ya haura shekara 18, zai iya tuntuɓa wannan ƙungiya ta hannun shugabanninta domin ya samu fom ɗin shi na zama memba ta hannun shugabannin wannan ƙungiya. Sai kuma tsarin da wannan ƙungiya ke samun kuɗin a shige wanda take gabatar da al'amuranta na yau da kullum. Akwai ta hanyar membership registration wanda ake sai da fom akan ₦500. Akwai kuma monthly subscription wanda members na wannan ƙungiya ke yi a duk ƙarshen wata, kowa na sa abin da Allah ya hore mishi. Wasu kuma suna annual subscription, wato duk shekara suna ware wani abu suna bayarwa Domin ganin wannan ƙungiya ta ci gaba da gabatar da ayyukanta. Sai kuma wasu tallafi da muke samu da mutane ɗaiɗaiku da kuma wasu ƙungiyoyi wanda ke taimaka ma irin wannan harka ta addinin Musulunci. Sai da ƙarshe a cikin wannan bayani, wannan ƙungiya a yanzu tana da wasu buƙatoci wanda take nema, kamar irin samar da sound system domin taimakawa wurin gabatar da ayyukan da'awa da ake da ƙarshen wannan ƙungiya, da kuma tabarmi na zama wanda lokaci bayan lokaci muna shan wahala wurin gabatar da program, da kuma kujeru da tables wanda muke amfani da su wurin karance-karance na wannan ƙungiya. A wannan shine a taƙaice abin da ya shafi ƙungiya. Sai kuma wannan bayani da zan yi wanda ya shafi a 'ya'yan ƙungiya game da wasu matsaloli da muke fuskanta da wasu 'yan gyare-gyare da sababbin tsaruka da muka shigo da su. Mun san kowace tafiya dole akwai 'yan matsaloli waɗanda ake fuskanta, kasancewar mu 'yan adam ba mala'iku ba ne mu da za mu ci ba mu ma junanmu laifi, ba mu wasu saba ma Allah da sauransu. Daga cikin babban matsala wadda muke fuskanta a wannan ƙungiya tamu, akwai matsalar tsofaffin members da kuma sababbin members, wanda wasu tsofaffin member ana wasu ayyuka waɗanda ba su sani ba, wasu kuma sababbi suna son shiga ƙungiya amma ba su san hanyar da za su shiga ba. So abu na farko, muna ba da haƙuri ga dukkan wani wanda yake tsohon memba na wannan ƙungiya wanda aka aje shi ko aka ci gaba da gabatar da wasu activities bai sani ba. Da Allah muna ba da haƙuri da a yi haƙuri, wannan ajizanci ne na 'yan adam wanda insha Allahu muna kan gyaran wannan matsalar. Abu na biyu kuma, mun da sabon form wanda ga yanan, wanda duk wani memba na IYF, ba tsoho da sabo, kowa zai sabunta rijista in shi domin mu samu details in kowa. Verification committee ya tantance kowane memba da ke wannan ƙungiya domin kauce ma shiga ɓata gari a cikin wannan ƙungiya, kada su ɓata mana wasu ayyuka da muke yi. Sai kuma duk mai buƙata wannan form, daga yanzu idan an tashi zai same shi ta hannun sakataren ƙungiya akan kuɗi ₦500. Da kuma ID card na ƙungiya ga yanan, shi ma idan mutum na buƙata zai ga sakatare, zai ba da kuɗin shi ₦700 na ID card, wanda da shi ne duk wani program da ƙungiya za ta gabatar mutum yana da permit na shiga officially. Sai matsalar sababbin members. Da yawa wata rana idan an kammala program, wasu suna tuntuɓa ne suna so shiga IYF, amma ga lokacin gaskiya ba mu fidda tsari na ɗaukan members ba. To amma alhamdulillah, a yanzu mun yi zama na excos da kuma masu ba mu shawara, mun kai ƙarshe an fidda form ga duk wanda yake da sha'awar shiga, zai zo ya cika wannan form. Idan ya cika, verification committee za su yi verifying in shi, ƙarshe zai zama cikakken member wanda duk wani aikin alkhairi da wannan ƙungiya za ta gabatar, insha Allahu tare da shi za a gabatar da wannan program da za a yi. Sai na biyu, matsala ta biyu kuma, matsalar meeting da wasu ayyuka na ƙungiya, wadda so da yawa wasu suna kuka akan cewa ba a kiran su meeting ko kuma ba a zaunawa meeting lokaci bayan lokaci, wanda akan haka ne insha Allahu za mu samar da PRO na dindindin wanda zai ci gaba da tura saƙonni da kuma kira idan a program ya taso ko kuma idan za a yi meeting. Sannan kuma za mu dinga zaunawa exco meeting ko da su ɗaya ne a wata, kasancewar wasu muna aiki wani gari ko karatu, amma ko da ta online ne, insha Allahu duk wata za a zauna su ɗaya domin tattaunawa akan yadda za a ci gaba da wato blueprint na wannan ƙungiya. Sai kuma shirya general meeting wanda ya ƙunshi na members da kowa da kowa, za mu dinga yin shi duk bayan wata 3. Wato idan an yi meeting bayan wata 3, sai kuma bayan wasu watanni 3, kamar first term, second term, third term, za a dinga zama meeting na kowa da kowa su ɗaya, wanda ta shine idan akwai wani aiki na alkhairi da yake so a yi, za ka zo sai ka ba da shawara da sauransu. Sai kuma matsalar rashin taimakon juna, wanda alhamdulillah muna gaskiya gwargwado, yan uwa na yabawa yadda wasu suka ɗauke su kamar yan uwansu na jini a cikin IYF, wanda wani ma ba a rana tawari bai kira wani ba ko da ta chatting ce. To insha Allahu jami'in hulɗa da jama'a da za mu samar Insha Allah zai dinga bincike ko da yaushe a tabbatar kowa yana cikin yanayi mai kyau. Wanda bai cikin yanayi mara kyau, sai mu ga ta wace hanya za mu iya taimaka mishi gwargwadon halinmu insha Allah. Sai kuma shirya conference call, wanda insha Allah duk ƙarshen wata, ko da cikin group ne ko kuma ta waya, za mu sa gwargwado a ɗan kikkira wasu 'yan uwa a ji halin da suke ciki. Kawai an kira ne a sada zumunta. Da ƙarshe a wannan ɓangare ina ƙara tunatar da mu hadisin da ya zo daga Manzo Allah sallam, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, cewa a musulmi ɗan uwan musulmi ne, kada sashi a wani ya zalunci wani, kada wani ya miƙa ɗan uwansa ga halaka. Duk wanda ya yi ma ɗan uwan shi a ya biya ma ɗan uwan shi wata buƙata, shi ma Allah Subhanahu ta'ala zai biya mishi buƙatar shi. Haka kuma wanda ya yi ma wani sutura, shi ma Allah Subhanahu ta'ala zai yi mishi sutura a ranar tashin alƙiyama. Ina fatar 'yan uwa za su ƙara amfani da wannan hadisi wurin ci gaba da taimakon 'yan uwanmu. Sai abu mai kamar na ƙarshe shine a farfaɗo da wasu ayyuka wanda wannan ƙungiya ke gabatarwa tun daga a cikin WhatsApp group. Shine za a ci gaba da gabatar da karatu tun daga na Kur'ani da ake gabatarwa duk sati, da kuma za mu yi ƙoƙari mu sa wasu littattafai wanda za a yi daura a cikin online, kasancewar dukan mu zama online ya zama muna jiki, ko da yaushe kowa na online. To lokaci bayan lokaci za a dinga sa littafi domin mu yi amfani da wannan kafar sadarwar mu yi maraji'a ko kuma mu karanci wasu littattafai. Sai kuma ci gaba da amfani da wannan gidan talabishin mai albarka na Ɗan Kullun, wanda koyaushe ina cewa Allah ya saka mishi da alkhairi. Yana cikin gidan talabishin na farko wanda ya ba wannan ƙungiya damar cewa duk za ta gabatar da wani shirin ta, zai zo ya ɗauka kyauta ba tare da mun biya ko sisi ba. To muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan talabijin na Ɗan Kullun da ma'aikatanta ga baki ɗaya. Insha Allah za mu ci gaba da gabatar da nasihohi da kuma wasu jan hankali ga 'yan uwanmu matasa lokaci bayan lokaci, wanda za mu inga zaƙulo members domin kowa a dinga zuwa wannan kafa ana tunasar da 'yan uwanmu matasa, domin duk lokacin da wani ya ga matashi na gabatar da abu, to zai mai da hankali ya ga ya saurari abun nan da kuma yin aiki da wannan abun. Sai kuma kula da tabbatar da muna aiwatar da manufofi da kuma ayyukan da muka ƙirƙiri wannan ƙungiya don su. Insha Allah za mu sa ido, ba za mu bari wani ruɗu ko abun nan ya ja mu ba mu kauce hanya insha Allah. Sai abu na ƙarshe, ina tunasar da 'yan uwa cewa akwai manyan ayyuka da suke a gabanmu. Na farko shine annual convention da muke yi, wato babban taro da muke a ƙarshen shekara, wanda muke diba da wata matsala da matasa suke ciki, mu gayyato manya-manyan malamai da 'yan uwanmu na lungu da saƙo domin su zo a zauna a warware wannan matsala, mu ji reference daga Alkur'ani da kuma sunan Manzo sallam da wasu bayanai daga malamai mabambanta da kuma 'yan uwa ɗaliban ilimi, wanda wannan taro ya kusa saura wata 3. Ina tunasar da mu domin mu ƙara shiri. Sai abu na gaba kuma, ina albishir za mu ƙaddamar da rassa na IYF a jihohi guda biyu, da jihar Bauchi da kuma jihar Sokoto.
Allahu Akbar.
Wanda wannan aiki alkhairi insha Allah muna so kowace state za mu tabbatar insha Allah mun ma IYF reshe a kanta. Sai abu na uku, za mu samar da, already muna da su, amma za mu sabanta wakilai daga kowace local government ta jihar Zamfara. Za mu sabanta wakilai, za mu kaddamar da coordinators, local government coordinators a kowace local government 14 muke da su. Kuma wasu ayyuka na ƙungiya, yau in mun gabatar Gusau, wani lokacin za mu je Maru, wani lokacin Anka, ya zamana dai kowace local government a ta amfana da wasu activities da wannan ƙungiya ke gabatarwa. Insha Allahu zan dakata a nan. Wannan shine jawabin da na yi. Idan na yi kuskure, ina roƙon Allah Subhanahu ta'ala ya yafe min, wannan kuma tuntuɓen harshe ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An ce wannan kyauta ce ta karramawa kamar yadda kuke gani, wanda members ga baki ɗaya da kuma shugaba na wannan ƙungiya za su baiwa zuwa ga mai girma MD na Ɗan Kullum TV. Ga nan shugaba zai gabatar. At-takbir.
Allahu Akbar. Rabbi shrah li sadri Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da jinjina da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko akan kowa da komai, mai yin yadda ya so, lokacin da ya so, gurin da ya so, ga wanda ya so, ko ana so ko ba a so. Tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa har ya zuwa ranar ƙarshe. Abu na farko, ba zan so in tsawaita jawabi ba. Abu na farko, zan fara murna da shi wannan ɗan uwa da wata jarabawa ta kasance a gare shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya fahimta, ya san cewa jarabawa ce, kuma ya yi ƙoƙari. Muna mai kyakkyawan zato in Allah yadda ya samu cin wannan jarabawa. So gaskiya ba abun mamaki ba ne irin ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar wannan ƙungiya mai fafutuka akan addinin Musulunci ya faɗa irin wannan, kuma an shirya mai irin wannan hidima domin tausayawa da kuma diba abubuwan da yake ciki. So dama wannan ƙungiya, kamar yadda aka faɗa man farko, ƙungiya ce wadda aka haɗa domin ci gaban addinin Musulunci da kuma taimakekeniyar juna da kuma ci gaban matasa baki ɗaya. Kuma ko da na zo wannan ƙungiya aka faɗa min cewa wannan ƙungiya, da ni shigo wannan ƙungiya sai na ga ta sha bamban da sauran ƙungiyoyi. Wallahi la fahara, a jihar Zamfara, a Gusau, ni dai ban sani ba akwai wata ƙungiya mai kamanta activities ɗin addini kamar wannan ƙungiya. So dole ne ya zama wajibi ire-irenmu matasa, ƙungiya ce ta matasa, me muke iya yi domin ba da gudunmuwa ga addinin Musulunci? Kowane matashi yana da rawar da zai iya takawa. Ba dole sai ka ɗauki wani abun hannunka ko wani abu ka bayar ba. A'a, me kake da shi wanda za ka iya ba da gudunmuwa? Zan iya cewa wannan gudunmuwa ina sa ta cikin mizani na wani activities da TV ta take ɗauka. Kuma insha Allahu ina ba da tabbacin cewa in Allah yadda sai mun ga abin da ya ture ma buzu naɗi. Sannan daga ƙarshe ina godiya bisa ga wannan karramawa. Wallahi ban taɓa sa ran za a yi min wannan ba. Shi ne sa koyaushe mutum ka sa ma rayuwarka cewa in za ka yi, ka yi don Allah. In za ka bari, ka bari don Allah. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai baka ladar, ba a nan take ba, ba abin da za a samu ake kallo ba. Amfanin aikin da ake yi mina ne a cikin ƙungiyar. Ina cikin ƙungiyoyi da dama a cikin jihar Zamfara, amma ba ƙungiyar da ni saki jikina in ba da gudunmawa irin wannan ƙungiyar. Sanadiyar ƙungiya ce ta matasa kuma ta addinin Musulunci. So samun matasa masu ƙananan shekaru ire-iren shugaba da sakatare da sauran abun nan ba ƙaramin nasara ba ne a cikin jihar Zamfara. Ubangiji Allah ya ƙarfafa mu wannan ƙungiya. Sannan kuma akwai wani ƙarin jin daɗi da na yi, na ga cewa akwai mata cikin tafiya. So tari za ka ga idan ƙungiya ta haɗu da mata, layi yakan ɗan canza. Ko an dai gane abin da nake nufi? Za a ga cewa kamar ƙungiya ce ta nishaɗi da dai wasu abubuwa, amma ga ƙungiyar addini mai zaman kanta kuma tana gudanar da activities na addini kuma tare da mata. So kun ga, alhamdulillah, wannan ci gaba ne. Daga ƙarshe ina miƙa cikakkiyar godiya ta ga shugaban wannan ƙungiya da ma sauran membobi da suka bani wannan karramawa. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da abin da muka yi gwargwadon iko, duba da ayyuka ciya mai zai shugaba zai kira ni ce akwai, amma dai ana excusing a dai zo a yi abin da ya dace. To Ubangiji Allah shi sa wannan cikin mizani, Allah kuma shi ɗaukaka wannan ƙungiya da 'ya'yan wannan ƙungiya. Ubangiji Allah ya sa tafi haka ta kai mataki ta national baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صل وسلم على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan wayannan abubuwa guda biyu. Na ɗaya, dawowar Malam Bashir a cikinmu cikin aminci da kiyayewa Ubangiji. Na biyu kuma, ƙara danƙon zumunta tsakaninmu da 'yan uwanmu na wannan ƙungiya mai albarka ta Islamic Youth Foundation. A taƙaice, Game da abin da ya shafi ɓangaren mata, shine ɗaukar da za a yi na sababbi da kuma tsofaffin members na wannan ƙungiya mai albarka, shine mun sani duk inda mace take ana so a ganta cikin kamala ta nuna cewa ita cikakkiyar musulma ce. To sharaɗin wannan a ɓangaren mata shine shiga ta addinin Musulunci. Duk shigar da kika san cewa addini bai yarda da ita ba, to gaskiya cikin wannan ƙungiyar ma ba ma buƙatar ta, insha Allahu. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ɗaukaka wannan ƙungiya. Duk wanda yake nufin ta da alkhairi, Ubangiji Allah ya saka mashi ya kuma ƙara mashi ni'ima da wadata. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya mai albarka. Allah ya tsare mu, ya kawo mana zaman lafiya a cikin garuruwan mu da duniyar Musulunci baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.